Taya mu murna da farin ciki bisa zagayowar wannan rana mai albarka, ranar Nisfu Sha'ban, wato rana da take raba watan Sha'ban gida biyu, wadda take tana ɗaya daga cikin manyan ranaku a cikin wato biki da ake yi a cikin Musulunci, ake gudanarwa kamar idi babba ko sallah ƙarama ko sallah babba ko idul gadir ko da sauran irin munasabobi ko idul maulid da sauransu. To shi ma Nisfu Sha'ban yana daga cikin muhimman lokuta wanda musulmi suke fitowa su nuna farin cikinsu wato da wannan dare, kamar raya shi da salloli ko addu'o'i ko karatun Alƙur'ani da ƙawata gidaje da ado da murna. Sannan kuma wato musulmi suna yin taro dai da yawa a cikin masallatai ko kuma wato a cikin gidaje, wato kamar bayan sallar magariba ana zama a cikin wannan rana ta Nisfu Sha'ban a karanta Alƙur'ani, musamman kamar Suratu Yasin. Sannan kuma a karanta addu'o'i kamar du'a'i na Lailatul Nisfu Sha'ban, Nisfu Sha'ban ɗin ana karanta ta. To akan maimaita sau uku ana karanta irin waɗannan niyoyi. Za a karanta wannan addu'a ta farko da niyyar samun tsawon rai, sannan ta biyu da niyyar wato ije bala'i ga mutum, ta uku kuma da niyyar ƙara neman wadata, samun arziki. Nan in arziki ba wai lallai ana nufin kuɗi ko wani abu kawai ba, a'a, arziki duk abin da Allah zai baka wanda zaka ji daɗi da shi, sawa'un na lafiya ne ko na kuɗin ne ko na sutura ne ko na ƙarin samun iyali ne, ka samu haihuwa ko ka samu, duk wannan arziki ne. Duk dai abin da zai faranta maka ya zama ka ji daɗi kuma rayuwarka ta daɗa inganta, to duka akan yi irin waɗannan. Ita mara ta uku a karanta da wannan niyya kuma. Sannan akan ma yi abinci a raba wa mabuƙata da kuma kowa ma na gida a ci, don ana so a faranta ainihin wato zukata, wato zukatan mutane a cikinsa. Saboda haka shi wannan rana ta abin nan Nisfu Sha'aban ba haka kawai wai aka ƙirƙire ta ba, a'a, malamai da yawa sun kawo dalilai da yasa take da girma tun da ta zo a cikin Alƙur'ani. Allah yana cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirina fiha yufraqu kullu amrin hakim. Wasu malaman suka ce a'a, ba Lailatul Qadr ake nufi ba, a'a, Nisfu Sha'aban ne, saboda Allah ya ce a ranan ne ake raba ainihin kowane abu, ana raba kowane abu a wannan rana, ya zama an tantance shi. Wasu ruwayoyi masu magana ta siƙatu na malamai suna cewa a wannan rana ne ake tantance wato hatta arzikin da Allah zai saukar a shekarar, akan ce a wannan wato shekarar za a sauka a wannan rana ne ake saukar da shi zuwa nan wato duniyan. Sannan kuma kamar yadda shi Zamakhshari ya rawaito a cikin wato tafsirinsa, yana cewa al-lailatul mubarakatu ɗin nan Lailatul Qadri wa qila lailatul nisfu min Sha'ban. Kaga ya tabbatar cewa akwai saɓani tsakanin malamai cewa shin nisfu Sha'ban ce ko Lailatul Qadr ce. To ana ce mata Lailatul Mubaraka, ana ce mata Lailatul Bara'a. Sannan kuma wato ita wannan rana, kamar yadda ya zo a cikin hadisi daga manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, yana cewa man salla fi hazihi lailati, wanda ya salla a wannan dare na nisfu Sha'ban, mi'ata raka'atin, raka'a 100, arsalallahu ilaihi mi'atu malakin, Allah zai turo masa mala'iku guda 100, salasuna yubashshirunahu bil jannati, 30 za su dinga masa bishara cewa shi ɗan aljanna ne, 30 kuma za su kuɓutar da shi daga azabar wato wutar jahannama, ma'ana za su dinga neman masa ceto na Allah da ya tsare shi daga faɗawa wutar jahannama, su aikin su kenan. Sannan kuma 30 kuma za su dinga kore masa musibu na duniya wanda za su nemi su afko masa.
Sannan kuma 10 za su dinga ije masa makircin shaiɗan, don kada shaiɗan ya dinga ainihin ingiza shi yana haikewa wasu abubuwan da Allah ya hana. Wanda in dan kusan kusa ce wannan goman kamar su ne ƙarfin tafiyar, domin in bai samu kariyar wannan ɗin ba, to duk abincin da ake ƙoƙarin kore masa na 30 injin da suke so su kauce su neman masa wato kariya daga shiga wutar jahannama, in bai samu kare wato wannan goma ba da za su dinga masa addu'ar Allah ya tsare shi daga makircin shaiɗan, to sai ya haike wa shaiɗan ya aikata abin da sai ya kai shi ga jahannama. To saboda haka wannan shine falalar ita wannan ainihin sallah kuma. Sannan ya zo a wani hadisi shi ma manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa inna Allaha yarhamu ummati fi hadhihi al-lailati, a wannan dare Allah yana jin kai ga al'ummata, wa bi adadi sha'ari agnami bani kulabin, wato kamar yawan gashin bani kulab, wata kabila ce ta Larabawa wanda yake sun shahara wajen kiwo. To kamar duk dabbobinsu da za a ciro wannan gashin, to Allah yakan yi gafara ga mutane adadin wannan. Wato a wata ruwaya kuma yana cewa Allah yana gafarta wa dukkanin musulmi, duk musulmi ma ana masa gafara a ranar nisfu sha'aban. Yace illa likahinin aw sahirin aw mushahin aw mudmin khamrin aw aqil lil walidaini aw musirrun alal zina. In dai mutum ba boka ba ne ko tsafi yake yi, ko kuma wanda yake ainihin ya lazimci shan giya, bai da wani abu sai shan giya, ko kuma mutum ne da ilazimci saba wa iyayensa, kullum a cikin cin zarafin iyaye yake, baya musu biyayya, ko kuma a'a kullum yana gidan zina, bai da wani aiki sai zina, zinace zinace, to wannan su ne ba sa shiga cikin wannan wato wannan gafara. Sannan kuma ya ce manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallama an ba shi cikakken ceto a wannan rana ta nisfu sha'aban. Wa zalika innahu sa'ala lailata salis ashara min sha'ban fi ummati. Ya roki wannan ne a bashi ceton al'ummarsa ranar 13 ga al'ummarsa, sai aka bashi sudisi, ba a bashi duka ba, aka bashi 1/3. Ranar 14 sai ya kuma roƙo, sai aka bashi sulusai ne, aka ce to mun baka ceton 2/3 na al'ummar. Shikenan ranar 15 sai ya kuma roƙo, shine sai aka ce to an bashi ceton al'ummar baki ɗaya, sai aka bashi. To aka ce ba wanda ba zai samu wannan ceto ba sai irin wanda ya zama kaman korarren raƙumi. An koro raƙuma garke guda, wani raƙumin sai ka ga ya can yayi wata hanya daban, ya zama bai da rabo, sai je kai kansa cikin dabbobin da za su halaka shi. To saboda haka irin waɗannan, to wannan shi ma sai wanda ya zama irin wannan, to shi ne zai zama ya zama ya kauce. To wannan sun zo a cikin littattafai da yawa kamar Ruhul Ma'ani, Razi ma ya kawo a cikin Tafsirul Kabir, sannan shi ma Abu Hafs Umar bin Ali ad-Dimashqi shi ma ya kawo a cikin tafsirinsa Al-Libabu fi Ulumil Kitabi, sannan Shaukani ma ya kawo a cikin Fathul Qadir, sannan ainihin ya zo.